Farko kafin na shiga kan maudu'i na kai tsaye, ina ce dukkan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam murnan zagayowan wannan wata tilo ƙwaya ɗaya a shekara, wanda wannan wata na Rabi'ul Anwar duk cikin watannin musulunci karankaf babu watan da ya kai watan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah bai samar da wani abu a cikin wani wata wanda darajarsa ya kai samar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rabi'ul Anwar ba. Wannan wata babu kamansa a cikin watanni, ba la Ramadana la gairu Ramadana, duk ba su kai watan haihuwar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan kwanakin da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, kwanan da aka haifi annabi ba kwanan da ya kai kwanakin da aka haifi manzo Allah. Haka daren da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani dare da ya kai daren da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da daren nan ko daren Lailatul Qadr ne, wannan daren yana baya ga daren da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya gaya mana fifikon Lailatul Qadri, ya ce tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Mala'iku ne da mala'ika Jibrilu suke saukowa a cikin daren Lailatul Qadri, sannan kuma Alqur'ani aka saukar a cikin daren Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wama adraka ma Lailatul Qadri. Da Alqur'ani da mala'iku da kuma wanda aka saukar a cikin daren Lailatul Qadri gaba ɗaya idan ka haɗa su zaka ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daren da annabi ya sauka ya fi kowane dare, saboda wannan dare ya samu ɗaukaka da saukan wanda aka saukar wa Alƙur'ani. Daren aihuwar manzo Allah ya samu ɗaukaka da saukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mala'iku da Jibrilu suke kai komo cikin gidansa domin yi mai hidima wajen isar da saƙon Allah. Wannan shine itikadin mu, wannan shine abin da yake akwai, duk da cewa a malamai sun samu saɓani, wasu malamai suna ganin cewa daren Lailatul Qadr gaba yake da daren haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da haka da suke ganin cewa watan Ramadana gaba yake da watan haihuwar manzo Allah. Amma wajen wanda suka san hakikanin waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke wato fahimtar annabi sallallahu alaihi wasallam da wato suke kallonsa da microscope da yake gani har hanji, to waɗannan zaka samu bittifaqi ana ganin cewa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama watan aihuwansa gaba yake da duk wani wata, daren aihuwan manzo Allah gaba yake da dukkan wani dare. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu albarkacin wannan wata, ya ba mu albarkacin wannan dare, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.